Tunda multiplication ne, kawai zan yi division, ma'ana zan ce wa'innan abubuwan da ke wurin duka ka ɗauke su a matsayin abu ɗaya, kar ka zo ka ce za ka yi dividing ɗin sai ka ɗauki iya D kaɗai ka yi dividing, ko kuma ka ce za ka ɗauki iya A. A'a, ka yi musu gaba ɗaya, sai ka yi over B is equal to C. Abu ya fara girma yanzu, ya zo wuri mai amfani. Ka lura da yadda na yi nan da kyau. Bari in ƙara maimaitawa in nemi B yanzu. Idan aka baka A is equal to B C plus D, yanzu sai aka ce ana son B ne. Yadda za ka yi shi ne za ka ɗauki duk wasu abubuwan da suke ta ɓangaren da B yake, ka bar B ɗin shi kaɗai. Amma farko ba za ka ɗauke C ba tukuna. Misali, idan ka ɗauke C, sai misali ka ce A over misali B is equal to, misali sai in ce, ok, za mu ce over C. Misali ka ɗauke C, zai zama over C is equal to B plus D. In kai haka ba ka yi daidai ba. Kuskuren yana daidai da kuskuren da muka nuna na BODMAS idan har ka bibiyi darussan da muka yi a baya. Yadda za ka yi shi ne za ka ce A is equal to BC plus D, haka abun yake. To, abun da za ka yi a nan, za ka ce to za ka ɗauke wannan addition ɗin nan, ko kuma wannan abun da ya zo da addition, sai ya zama D ɗin nan ne za ka ɗauka ya je ta ɓangaren da A yake, sai ya zama A minus D is equal to BC. Ina muka samu minus D na wurin A ɗin nan? Shi ne wannan D ɗin yana da plus sign, to komawan shi ta ɓangaren A ɗin nan, ko kuma ƙetare wannan equal sign ɗin, zai zama minus, sai ya zama minus D. In haka ne,